Uqudu muqaddamatun.
Muqaddama kenan, ko muqaddamatun ko muqaddimatun, duk wanda ka faɗa kai daidai.
Yusuf bil fasahati al murakkab
wa mufradun wa munshi'un murattibu sibu bil balaga wa mithluha fi zalika al bara'a.
wa ghayra sani Yusuf bil fasahati al murakkab.
Ana sabunta murakkabi da fasaha. In an ce murakkabi, wato kalamu kenan. Ana son ta ce kalamun fasihun.
Wa mufradun.
Ana ce mufradi, a ce mutakallimun fasihun.
Wa munshi'un.
A ce kuma a mufrad a ce kalimatun ka fasihatun, wa munshi a ce mutakallimun fasihun. Kaji duk gudun nan ka sabunta su da fasaha.
Murattib.
Kalamun fasihun, kalimatun fasihatun, mutakallimun fasihun, ba ukun kenan ba? To duk wanda ka sabunta da fasaha.
Wa ghayra sanin.
To wannan banda na biyu, abu uku muka faɗa a nan wurin. Mun ce da murakkabi da mufradi da munshu. To banda mufradin, kaga daga murakkabi sai munshi'u ko?
Sibu bil balagati.
To ka sabunta da balaga, ka ce kalamun baligu, ka ce mutakallimun baligu, amma ba ka ce kalimatun baligatun ba. Babu wannan, babu kalma baliga, sai dai kalamun baligu ko mutakallimun baligun.
Wa misluha fi zalika al bara'ati.
Haka na bara'atu ma, ka ce kalamun bari'un, mutakallimun bari'un, amma ba ka ce kalimatun bari'atun. Shi ma ba a sabunta da wannan.
Al fasahatu takunu sifatan lil mutakallimi.
Fasaha Takan zama sifa ce Ga mai aya ce mutakallimun fasihun.
Fa yuqalu mutakallimun fasihun.
Ya ce fasihun, a gani Mutakallimun ne mai fasaha, mai fasaha.
Wa huwa al murad bi qawli munshi'un.
Shine da kuce munshi'un ɗin nan.
Wa huwa ismu fa'ilin.
Shi sunan fa'ili ne.
Min al insha'i.
Daga insha'i ne.
Walil mufradi.
Kuma aka zama mufradi ma sifan ta yi da fasaha.
Fa yuqalu kalimatun fasihatun.
A ce kalma ce fasihiya.
Walil murakkabi.
Murakkabi ma sifan ta shi da a ce Duk waɗannan kaji a sifan da guda uku nan.
Fa yuqalu kalamun fasihun. Wa tarkibun fasihun.
Ko a ce tarkibi ne fasihi.
Wal murakkabu.
To murakkabi, in a ce murakkabi, Ya gama kalamu.
ya ummul kalama. Wal jumlata.
Ya hada jumla.
Allati laysa bi kalamin.
Wadda ba kalamu bace, wadda ba ta da wato ba tana neman ƙarin bayani, domin ka san an ce kalamu zance mai ma'ana kenan. Wanda kana neman ƙarin bayani, kamar kace in ja'a zaidun. Ai kaga ba kalamu ba ne, domin shi kalamu sai wanda zaka ga mutum ya ce na fahimta.
Ka jumlati silati.
Kamar jumla ta sila.
Wal jazai.
Jumlar jaza'i.
Wa tarkib al idafi.
Da tarki idafi shi ma.
Ka Abdullahi.
Kamar Abdullahi duk ya shigo ciki.
Wa kullu zalika yusafu bil fasahati.
Duk wannan Asibin da fasaha.
Falihadha adaltu ilayhi.
Dan haka Na daɗe na bauɗe na kawo na koma kan wannan ka'idar.
An qawli talhisi.
Da faɗin talhis da yace.
Wal kalam.
Da yace wai shi ce fasahatul kalami. Shi na bazan canza.
Li'annaha La tadkhulu fihi.
Sai nace fasahatul murakkabi. Ko nace ni nace dan ce murakkabi, in ka ce kalamu to duk waɗannan ba su shigo ciki ba. Shi ko in ka ce murakkabi ko duk waɗannan sai su shigo ciki.
Wala fil mufradi.
Ba ta shigo cikin mufradi shi ma.
Nabba alaihi subki.
Subki ya faɗa ka akan wannan ka'idar.
Wal balagatu la yusu biha al mufradu.
Ita balaga Ba a sifanta mufradi da ita.
Fala yuqalu kalimatun baligatun.
Ba a ce kalimatun baligatin, babu wannan.
Wa in waqa fi kalamil jawhari zalika.
Ko da yake Wannan mun jauhari ya faɗi wannan a cikin zancensa, amma dai Ko ai sai an yi tawili, a ce ta tawili akan maganarsa.
Fa imma mu'awwalun. Aw tasamuhun.
Ko kuma ce a wala kawai da kai muka yi ala gafarta.
Wa
Ya yi tuntube ne sai a ce ya yi tuntube.
Wa inna ma Na'am, wa inna ma yusafu biha al mutakallimu.
Ba ga ko? Amma ana sifanta mutakallimu da ita.
Fa yuqalu mutakallimun baligun.
Sai a ce Mutakallimun baligun.
Aw sha'irun baligun.
Ko sha'irin baligun, duk wanda zai yiwu.
Wal kalamu.
Ana sifanta kalamu ma.
Fa yuqalu kalamun
Kalamun baligun.
Baligun kai.
A ce kalamun baligun.
Wa zalika li'anna al balaga sayati
Sanan ka dan ita balaga, abin da ke balaga kamar za mu zo a can gaba, za mu yi maka bayani me balaga.
Mutabaqatal kalami
Li muqtalal hali, shikenan zance ya dace da muqtalal hali. In mutum yana musu, ka ga zance ba da takidi. In baya musu, ka ga zance ba takidi. Ba shine ake nufin dace da muqtalal hali ba? To shine kalami, shine abin shi ake nufi da nan.
Wa hiya muntafiyatun fil mufrad.
To Wannan a ce ta abu mufradi ba za a samu wannan ba.
Wa qiyasuhu intifa'uha aidan.
Yasin sa To tun da haka ne an ce a cikin mufradi ma ba za a samu wanda bai da ma'ana, to ta in haka ne ma ta kori ma A cikin murakkabi allazi la Yufidu bai da fa'ida, shi ma sai a ce babu, ba za ta shiga cikin sa ba.
fil murakkabi. Allazi la yufidu. Wa lam yunabbih alaihi subki.
Amma su ke faɗaka akan wannan ka'idar da su da nake faɗakar akan ta ba.
Wal bara'atu misl balagati.
To bara'atu kuwa A wannan kamar balaga take ita ma, kamar da duk abin da ke da balaga shi ake saboda da bara'a.
Fa yuqalu mutakallimun bari'un.
Sai a ce bari'un, Mai magana ne mai yake bari'un.
Wa kalamun bari'un.
Ko kalamun ne bari'un, mai tserewa mai
Wala yuqalu kalimatun
amma ba ta kalmatun bari'atun, ba a cewa wannan kalmatun, ba faɗa masa ita ma haraka.
وقد حدها القاضي أبو بكر.
Amma alƙali ya mata haddi.
في الانتصار.
A cikin intisar.
بما يقرب.
Abinda ita bara'atu din ya mata haddi mai bara'a, abinda yayi kusa da Kusan abinda aka faɗa kan balaga shine bara'a din.
من حد البلاغة. وأهملها الجمهور.
Amma jumhur ma duk sun jefar da bara'a, ba su kawo magana bara'a ba, sun ce balaga kawai ta wadatar.
وذكرها هنا.
Ni ma da abinda ta na ƙarin da faɗanta a nan wurin.
من زوائد.
Ƙari ne akan telis, babu shi a telis. Dama ya ce akwai ƙare-ƙaren sa ko, to wannan yana cikin ƙarin da nake yi.
فصاحة المفرد ألا تنفر حروفه كهو وشذرة.
Allah tambura.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. ‘Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu a kusa da nesa, daga nan zawiyar Ashekul Kalansawi, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara jaddada rahama a gare shi, ya ƙara kusanci da shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Yau muna 6 ga watan Sha'ban, hijira 1447, daidai da 25 ga watan 1, miladiya 2026, a zamanmu na 202 a saukar Mukhtasarul Khalil ta biyu. Yau muka saurari jan baki daga Malam Tijani Khalifa Sani Mai Hula. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka da alkhairi. Muka ji fassarar abin da aka karanta dalla-dalla daga Mukhtasarul Khalil daga Sheikh Ibrahim Shehu Mai Hula. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara ƙarfin ƙirji. Yau mun ji muhimman abubuwa, shine a hakamu diyati fi hawasil insani. Mun ji hukunce-hukunce wanda shari'ar musulunci ta ajiye idan aka taba ɗaya daga abubuwan mutum na riskar ilimi, su ake cewa hawasul khams, alhawasul khams. Turawa suna cewa five senses, ba da sa mun rangwame yawa, haka suke cewa five senses, alhawasul khams, wanda duk ya taba su ko ya rage ƙarfinsu ko ya kau da su gaba ɗaya. To mun ji filla filla, dalla dalla, gaba gaba, babu abin da ba a faɗi yaya za a yi ba a cikin karatun Muktasar a nan tsoron Shehu Mai Hula. Allah ya saka da alkhairi. Karatun da sai ya gama harkar shari'a, in baka yi da gaske ba a jami'a ma ba za a bi ma filla filla waɗannan abubuwan ba. Dan karatu ne na syllabus, mun san shi, dan haka ake dan cip cip cip, duk mun san shi, duk da mu aka yi mun sani. Sannan mun ji ainihin hukunce-hukunce na a'da'ul insan, can hawasul khams, amma nan mun ji filla-filla hukunce-hukunce na gaɓoɓin ɗan adam na fili da na ɓoye, in aka taɓa su gaba ɗaya ko aka yi musu wata 'yar illa ko aka ɗan gutsire su ko aka rage musu ƙarfi ko waye ko waye, mun ji da na fili da na ɓoye, har in aka taɓa gurin haihuwar mutum, ma'ana gurin haihuwa, gurin da ta nan ne za ka samu ɗa ko za ka samar da ɗa, mun ji filla-filla don an yi mana bayani in an taɓa ainihin mazakuta ya za a yi, in an taɓa ainihin sandan ya za a yi, in an taɓa lunsayayi ya za a yi, filla filla. Duk in kuka shiga can cikin karatun mai zurfi, na taɓa karanta wata magana cewa lunsayen ɗan adam guda biyu da ake cewa gulake, an yi rangwame, an ce ɗayan su biyun nan, ɗaya sirrin da Allah ya zuba a cikinsa, in ga gashi a fuskar mutum lunsayansa ne, ɗaya daga lunsayansa ne shine yake fito da gashi a fuskarsa, ko gemu ko gashin baki ko hana ƙarya ko saje, ɗaya daga waɗannan lunsayan sirrin kenan. To ɗaya daga Kuma to a nan sirrin ɗa yake, a nan sirrin samar da ɗa yake. To duk da zurfi duk an faɗa mana in an taɓa yaya ake hukunci. Saka da mun ji filla babu abin da wala kun fil qisasi hayatun ya ulul albab la'allakum tattaqun. In dai za a riƙa cewa an taɓa kunne, to shi ma wanda ya taɓa kunnen a taɓa nasa. An gane ko? An taɓa hanci, shi ma a taɓa nasa. An taɓa ɗan yatsa, shi ma a taɓa nasa. An taɓa kai, shi ma a taɓa nasa. An taɓa rai, shi ma a taɓa nasa. To wallahi rayuwa cikakkiya, lafiya kalau. Ba wanda zai, kowa zai shayin ya je ya taɓa abin wani. Da ana bin abin da Allah ya ce haka za a yi. Ta inda ga wannan rikice-rikicen da muke ciki na sare-sare da haure-haure da balle-balle da kashe-kashe da waye, wallahi wannan ayar aka bari da wannan karatun da muka yi yau, wallahi shi aka bari. Da gwamnatoci na ƙasa da na sama da na tsakiya za a dawo walakum fil qisasi hayatun ya ulul albab, to wallahi da an gama komai, ba sai kun sa gate gate ba. An fahimce ni? Ba sai an sa gate a can a rufe can don in dare yayi. A to yanzu abin da aka yi yanzu, wataƙila layin da aka yi, abin da aka yi na ɗaya ko na biyu ko na uku, ba za a rasa akwai gate gate ba. To duk ba shine maganin matsaloli ba. Wallahi sa gate, in za a sa gate 100, wallahi musifin da muke cikin matuƙar ba a yi hukunci da littafin Allah ba, a ba magana. Allah ga wata Allah subhanahu wataala ya saka da alkhairi. Sai muna ta godiya. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa mun tsinci kan a wani yanayi, dama annabi ayi mana nuni za a yi, yana cewa latun qabanna ural islami urwatan urwatan, da sanu za a warware igiyoyin addinin musulunci igiya ɗaya bayan ɗaya. In an warware wata igiyar an rushe ta, sai ainihin wato mutane su wuf su kama wata, ita ma sai a bi su a wuf, sai su wuf su kama ta gaba. Farkon abin da za a yanke a hana shine alhukumu bi kitabillah, shine yin hukunci da littafin Allah. Wa akhiruhunna as-salatu, ƙarshen abin da za a ƙwace mana sallah. To me a hankali in wa wannan karatun mu ne wani muktasar fiqhu, kun ji yadda an faɗi yadda za a komo da zaman lafiya kaf. Sai Allah saka da alkhairi. In muka shiga karatunmu ko na Alfiyatu Ibn Malik ɓangaren nahawu, mun ji abin da ainihin aka karanta mana yau, mun ji ahkamul jarri, mun ji anwa'ut tanwini, mun ji ahkamu, an ji ainihin hukumu al ta'rif, mun ji ina suke shiga, ina ne ba sa shiga. To da muka zo balaga kuwa, to mun ji an yi mana bayanin ina ne fasaha take, ina ne balaga take, ina ne babu. Saboda haka muna fatan Allah ya saka da alkhairi. Shi Allah ya ƙara lafiya ya ja kwana. Khalifa Allah ya ƙara lafiya ya ja kwana. Hajiya mahaifiyar shehi da sauran iyalan khalifa, Allah ya ƙara musu lafiya, Allah ya ƙara musu lafiya. Allah ya ba mu ganewa, Allah ya ba mu riƙewa. Yan uwa, kamar yadda ma Tijjani ke faɗa, a ta ɗan rugugutawa, kana ta maimaitawa, kana ta ɗan yi kowane baiti ka ɗan yi sau 300, 200, wallahi zama zai yi. Bare ma bare yan matasa matasan nan da suke da sauƙin, wallahi riƙewa za a yi. Allah ya saka da alkhairi. Yan uwa, a biyo mu a wasu karatuka namu insha Allah domin jin wasu darussuka na gaba dan albarka alqur'ani. Allah ya saka wa shehi da alkhairi. Akwai dan uwa Khalifa Abdulrazak, akwai yaran su da suka samu hadda alqur'ani, yara ne yan mata. Karama nan ta je Ibrahim tana ta ƙara bayana a cikin al'ummar mu.
تجعلن حفظ كتابك الكريم وكرامة إلى لقائك
العظيم. Shehul Islam Alhaji Ibrahim Inyass ya yi addu'a kuma an karɓa. Ce malamin ku bai yi ba, ba mu sani ba in ma yayin an karɓa ba. Akwai sakar to rana ita ne a Masaka Primary School. Nan za a fita daga markas ɓangaren sakandare ce? To ɓangaren sakandare Masakar dai Ƙarfe 10 na safe rana ita yau insha Allah, daga markaz ta Sheikh Malam Lawan Alhafiz a nan gefen Arzai, a nan suka yi karatun. Malami na kenan na tarbiyya, a wajen su na yi, a wajen sa na san haƙiƙar da an gane ko. Allah saka ba da alkhairi. Na'am shi.
Wani abu ya tuna mun da ya zancen sha'anin doka da
oda. Na'am.
A ƙasar Bagadaza. Sai an taɓa wani sarki.
Na'am.
Ya gaji aka yi masa ƙara cewa an da mutane da sata.
Na'am.
To saboda wai duk da hukuncin da ya saba wa shari'a yadda ya fara yi, to amma dai za a gane cewa doka ce take sa ake bin ake zama lafiya. Sai ya ce to a sanar kada wanda ya fito da dare. A ba da shaida.
Na'am.
Sai ya ce aka sanar ce sarki ya ce ka fita da sai ce a je a fita, duk wanda ya fito a kama shi aka yi. Aka kama wasu mutum 100 nawa aka ji aka kashe su. Kashe gari sai aka kama mutum biyar. Kashe gari ba wanda ya fito. Aka kwana 2 ba wanda ya fito, kwana 3 ba wanda, kwana 4 ba wanda. Sai ce to a faɗa duk wanda ya rufe ƙofar gidansa ya yi laifi. Kawai bashi a buɗe. In ka rufe gidan ma ka yi laifi, a bar gidan ya ga wanda zai shiga gidan.
Subhanallah.
Kowa in ka rufe gidanka to kai ne mai laifi. Ka bar shi a buɗe ga wanda zai shiga gidan. Haka aka zauna ba wanda yake rufe gidansa, kuma wanda zai shiga.
Subhanallah.
Saboda doka ta tsaya. To haka doka take. Shi za ka mai na nuna ba in dai da doka.
Ba sai girba.
Ba yadda zai Allah da ya san dan adam ya ce da shi wa fil qisasi hayatun. Ya ce in kisasin nan a hiyar abin da ake nufi shine idan ka san ka kashe za a kashe ka, to ka raye kanka, ka raye wanda za ka kashe.
Haka yake.
Shine abin da Allah ke nufi. Ba za ka kashe wani ba, kuma kai ma ba za ka kashe ka ba. To amma kai aka ce ba za a yi ba. To da ake ganin saboda wai aka ce wai su bature sai ya ce wai wannan akwai rashin adalci. Yaya mutum ya kashe wani kuma shi kuma a kashe shi? To ai kaga an yi bi babu kenan. To an je an yi babu, to an daina kisan?
A to.
Ai ba daina ba, saboda ka san kashe ba za ka shiga ba. Amma da ya san in kashe za ka kashe sai ki. Kamar yadda gashi doka ce a can ta yi aiki. Cewa in ka rufe gidanka ma ka yi laifi. Kowa sai ya bar gidansa. In an ce ka rufe to ka yi laifi. Saboda ka ta tsaya.
Subhanallah.
Allah ya kyauta mana.
Allah ya taimake mu.
Fatiha salatul Fatiha.
Fatiha da salatul Fatiha. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط
Qul huwallahu ɗaya salatul Fatiha.
Qul huwallahu ɗaya salatul Fatiha uku adiya ga shehi. Allah subhanahu
Salatul Fatiha.
Salatul Fatiha.
Alam nashara Allah kara lifa lafiya.
Alam nashara gaba ɗaya ɗaya a yi alifa Allah ƙara man lafiya.
Dukkan bukatun Allah biya mana. Salatul Fatiha.
Salatul Fati Allah biya dukkan bukatunmu.
Falaki da nasi duka.
Falaka da nasi Allah dukkan abin ki na fili da na ɓoye na mutum da aljan wanda muka sani da wanda mu sani ba, Allah subhanahu wataala ya tsare mu.
Karanta Fatiha.
Fatiha gaba ɗaya ɗaya. Ayi da saura, wai yaushe za a yi tashi? Ayi da saura tukuna, za mu ɗan ƙara kaɗan. Alhamdulillah.